Adaru a hikin rigan nan kai da ke akwai sauran yaro a jikinka, ba kai lalace kamar wannan ba, habu da haka zan aure ka.
Kai wannan irin mutum ne, duk inda naje sai ka biyo ni.
Saboda ni ma yanki.
Kai ko zuciya ma baka da shi.
Aikin cinye, bai sani ba. Ko fa da zaki min azaba da wuta, ba zan daina binki ba.
Zan faɗi maka gaskiya, ba zan aure ka ba Magaji, don haka da ka wahalar da kanka.
Abin da yake tafi da mu arziki ne.
To madalla.
Muna so kai wa bakinka haka.
Amma ni ba zan yi magana a rediyo ba.
Muna cikin ibtila'i.
To ku sani mu Fulani ba raggaye ba.
Na shiga uku na.
Idan akwai abin da ya fi shiga uku ma kin shiga.
Sun kace mana yara, sun kashe mana dabbobi, suna so su kare zuri'an mu daga doron ƙasa. O mu jaɓa. A radu Allah ba za mu yarda ba. On yardi mi dasi on.
Kun yadda kun amince ni ne shugabanku?
In the Federal Republic of Nigeria, one factor posing major threat to lives, peace, and security: the conflict between Fulani herdsmen and farmers. To intercept the crunch, Halifa Investment Nigeria Limited presents a possible solution. Watariga.
Ga wanda ya kashe Ardo Salihi.
Ba ni bane.
Ƙarya yake.
Ba san me faru ba.
Allah ya isan mana tsakaninmu da kai.
A radu Allah za mu ɗauki mataki a kanka.
Ka shushe ni. Ka mai da ni mareniya. Kai sho da wannan rayuwa.
Na san yanzu suna nan suna shirin ɗaukar fansa kamar yadda kuka ɗauka. Kun ga kenan Allah kaɗai ya san ƙarshen wannan fitina. Ta yaya za mu bar dabba ta tarwatsa hankalinmu?
Watariga.
Wa ya kashe mahaifinki? A wata riga suke. Mu ne? Su ne. Wanda har suka yi mana kisan kai. Su ne. Dan uwana suka samu suka kashe shi. Su ne. Ba za ta ƙare ba. Ni mai iya haƙuri ne. Ka sha fura.
Allah da ya kyauta wannan al'amari kawai.
Ku biyo mu mu je.
Love. Where there is love, there is humanity. Where there is humanity, there is unity. Where there is unity, there is peace. Watariga. Watariga.
To sai na halaka su daga su har shanun nan.
Wani irin zancen banza ne wannan?
Yara.
Watariga. Executive Producer Abubakar Halifa. Story and Screenplay Nasiru S. Gwangwazo. Producer Nasir Dan Hajiya. And directed by Ali Gumzak Sak.
Wani irin jaraba ne wannan eh? Ka bi ni gida, ka bi ni jeji, ka bi ni hanya. Don Allah, don Annabi ka daina bina.
Ni fa ba zan iya ƙyale ki ba sai kin saurari bukatata.
Watariga.
Na yi ganin ranar aurena, ranar aurena, godiya ga ilahu da ya nuna ranar aurena, shagali gani sama dai ku taka, yan uwa da masoya.
Ranar aure na.
Abokinku ya yi rauni ne mai matuƙar tada hankali.
Hankali na ya kasa kwanciya. Duk lokacin da ta sa kafa ta fita daga cikin gidan nan, sai in kasa samun nutsuwa. Wannan shine abin da ke damu.
Amma gaskiya ka mata mummunan zato.
To idan dai wannan abin shi zai kawo wannan zargi a cikin zuciyarka, bai kamata a ce har yanzu ka tsaya kana ci gaba da wannan magana.
Nasu daban yake fita, daban ɗin bambanci, fitaccen kamfani a duniyar fina-finai, Abnur Entertainment, sabon shiri haɗaɗɗe ko ta ina, tallansa suke gabatarwa kowa. Ranar aure na.
Ba ni labari akan Jamila.
Akwai maganganu da yawa a kanta. Na farko dai ba ta da aure, sai dai ta taɓa aure, amma ba a taɓa yin aure da ita ba.
Ko jikinki ban taɓa taɓawa ba.
Ka yi haƙuri, wallahi matsala aka samu.
Shekara ta guda ina zaune a nan, bai taɓa zuwa ya duba ni ba. Sai yanzu da shakuwa ta yi shakuwa tsakanin kuke tunanin cewa za ku iya fara yawo a cikin mota tare?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Nasir, sai an jima.
Jamila! Jamila! Ke da ke gama kwanta mai da hankali sannan ke dawo ko? Ki je na saki ki saki ɗaya.
Ka sake ni kuka ce Jawa. Lafiya ta kalau kuwa?
Ranar aure na. Ranar aure na. Labari ne Wani iri da shi na ban mamaki. Taken shirin Ranar Aure Na.
Ni na san halin 'yata tun da take a rayuwarta, tun kafin ta yi aure wani ɗa namiji bai taɓa taɓa mata hannu ba.
A zuciyarsa ce kawai take masa 'yan zarge-zarge, amma ba wai ya zarge ta bane.
To ki je ki gaya wa Nasir ki ce in ji ni na ce shi da Jamila har abada.
Ban fahimce ki ba.
Ai kin dai ji abin da na ce ko? Duk duniya da ke gani babu abin da na tsana a rayuwata illa irin kasafi na zina. Kuma wallahi ba zan saurara duk wanda yake nema ya ɓata miki suna a rayuwarki ba.
Ranar Aure Na, shiryawar sabon shirin Abdul Ahmad Mai Kwashi, shirin Nura M Inuwa.
Alƙalami ya riga ya bushe. Na san sun gaya maka cewar gobe za a ɗaura aure na. Sai an jima.
A ki Jamila, saurare ni. Dan Allah karki min haka. Idan kika juya min baya a wannan lokacin, to abin da kike min gaba ɗaya ya zama ya tashi a banza kenan.
Me kake nufi?
Zan iya faɗawa rashin lafiyar da ta wacce na taso daga ciki.
Kai haƙuri.
Jamila.
Ranar Aure Na ya samu aikin ƙwarewa ne daga aikin umarnin Ali Gumzak Sak.
Hadaru, a cikin rigan nan kai da ke akwai sauran yaro a jikinka, ba kai lalace kamar wannan ba, habu da haka zan aure ka.
Kai wannan irin mutum ne, duk inda na je sai ka biyo ni.
Saboda ni ma yanki.
Kai ko zuciya ma baka da shi.
Aikin cinye, bai sani ba. Ko fa da zaki min azaba da wuta, ba zan daina binki ba.
Zan faɗi maka gaskiya, ba zan aure ka ba Magaji. Don haka da ka wahalar da kanka.
Abin da yake tafi da mu arziki ne.
To madalla.
Muna so kai wa bakinka haka.
Amma ni ba zan yi magana a rediyo ba.
Muna cikin ibtila'i.
To ku sani mu Fulani ba raggaye ba.
Na shiga uku na.
Idan akwai abin da ya fi shiga uku ma kin shiga.
Sun kace mana yara. Sun kashe mana dabbobi. Suna so su kare zuri'anmu daga doron ƙasa. O mu jaɓa. A radu Allah ba za mu yarda ba. On yardi mi dasi on.
Kun yadda kun amince ni ne shugabanku?
In the Federal Republic of Nigeria, one factor posing major threat to lives, peace, and security. The conflict between Fulani herdsmen and farmers. To intercept the crunch, Khalifa Investment Nigeria Limited presents a possible solution. Watariga.
Ga wanda ya kashe Ardo Salihi.
Ba ni bane.
Ƙarya yake.
Ba san me faru ba.
Allah ya isan mana tsakaninmu da kai.
A radu wallah za mu ɗauki mataki a kanka.
Ka shushe ni. Ka mai da ni mareniya. Kai sho da wannan rayuwa.
Na san yanzu suna nan suna shirin ɗaukar
Yawa, wannan shine sakamakon gwajin da muka yi masa. Don ƙodarsa ɗaya Ta mutu, yana kuma buƙatar aiki cikin gaggawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu likita, babu wata hanya da za a bi don kaucewa yin aikin?
Eh, gaskiya babu wata hanya da za a bi don ceto rayuwarsa face wannan hanyar da na gaya miki. Kawai.
To yanzu likita, kamar nawa ake buƙata a gurinmu?
800,000 ne kawai.
800?
Kwarai. A taƙaice kenan.
Yanzu na Maryam, ina zan samu wannan maƙudan kuɗi likita? A ina zan samu 800,000?
Ito ba damuwa, za ki iya samu deposit. Ya so za mu ga iya ƙoƙarin da za mu yi domin mu ceci numfashinsa in Allah yarda.
Shikenan likita, na gode.
Ba damuwa, Allah ya ba shi lafiya.
Lafiya ko ya Maryam?
800,000 Zainab. 800,000 ne. Zainab, 800,000 kuɗin da za a yi wa Khalifa aiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Maryam, kina ta kuka, baki mun bayanin komai bai. Ki faɗa min mana me damuwarki?
Baba, na shiga uku. Na shiga uku, ban san yadda zan yi da rayuwa ta ba. Wallahi Khalifa duk yake da mutuwa baba, nan da ɗan kwanaki kaɗan Khalifa zai iya mutuwa.
Wace irin magana ce Maryam? Kina magana kamar kin zare.
Babu, daga asibiti nake. Likita ya tabbatar min idan ba mu kawo kuɗin da za a yi wa Khalifa da shan koda ba, nan da 'yan kwanaki kaɗan Khalifa zai mutu baba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki kuka. Ubangiji Allah ka ba mu mafita. Allah ka ba mu hanyar da za mu biya wannan kuɗi.
Baba, kin ga matsalan dangin uba kenan. Ba mu da shi, babu wanda zai taimaka mana. Yanzu baba, ta ina za mu je mu samo wannan kuɗaɗe masu yawa haka?
Khadija.
Babu, na jikin ce Khadija. Ban gane ba.
Khadija da kike ban labarin ta. Bakin ce min mijinta ɗan siyasa ba ne. Suna da kuɗi. Ko ra ki je ki faɗa mata ko Allah zai sa su taimaka mana.
Ƙwarai ko baba. Mijin Khadija ɗan siyasa ne. Kuma yana da hali. Amma babu wani hanzari ba gudu ba. Wallahi yanzu haka bani da kuɗin motar da zai kai ni Bauchi a yanzu.
To, ina da wata 1,000 da aka kawo min ajiya. Bari in ɗauko miki.
Allah sarki. Daman haka ne. Allah baya barin wani da wani. Ki yi haƙuri, ki yi tawakkali ga mai renonmu. An ce daman dukkan sanani yana tare da sauƙi. Saboda haka ki yi haƙuri.
Haka ne Khadija. Wato shi Ubangiji a kowane lokaci yakan jarabci bawansa, kuma yakan jarabce shi ne wala Allah ya ga bawan zai haƙuri ko ba zai haƙuri ba. To amma daga ƙarshe idan mutum ya haƙuri sai ga Allah ya bashi mafita kuma ya bashi lada.
Gaskiya ne wannan.
So ni yanzu abin da nake so da ke shi ina ganin ki ɗan huta. Zuwa jimawa kaɗan sai mu tafi banki sai mu duro masu kuɗin baki.
Ni ba dan ma matsalar ta girma haka ba, ai zan so ba ce ki kwana a nan yake huta da saba sai ta tafi ba.
Allah sarki. Mun gode fa. Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya ƙara arziki mai amfani.
Inda Rasulullahi, to ai shi wannan al'amari yi wa kai ne ai.
Haka ne.
Wallahi aminiyata, har na rasa kalmar da zan yi amfani da shi gurin yi muku godiya da ke da mijinki. Na gode, Allah ya saka muku da alkhairinsa.
Allah sarki, ki haƙuri ki daina kukan mana.
Na shi ta mana.
Ki haƙuri, ki haƙuri, ki haƙuri. Ki haƙuri, ki haƙuri. Ki haƙuri, ki haƙuri mana.
Ga wannan naira 200,000. Ki je ki fara basu deposit. Duk abin da ake ciki kuma sai ki sanar da ni ko?
Gaskiya na gode Alhaji Tijjani, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na gode sosai.
So ai ba komai. And then kar ki taba wannan kuɗin, wannan sai ki kuɗin mota da shi. Ki haƙuri ba yawa.
Allah ya ƙara buɗe, Allah ya ƙara arziki.
A Maryam, kina da account number ne?
A'a, ba ni da shi.
To ba zai je zama da matsala ba tunda akwai waya za mu dinga waya, duk abin da yake akwai sai ki sanar da ni.
Na gode Alhaji, na gode.
To bari in je in sauke ki.
To ba da.
Alaikum salam. Anta, an dace kuwa?
Wallahi an dace. Ya ba mu 200,000, ya ce mu je mu depositin kafin. Khalifa.
Allah ya kyauta. Allah ya saka masa.
Ya jiki?
Kuma wai an ce wai zan mutu.
A'a Khalifa. Wa ya gaya maka za ka mutu?
Likita ne na ji yana faɗa.
Wannan ba gaskiya ba ne, ba za ka mutu ba, ka ji Khalifa?
To, kuma yaushe za mu koma gida?
Gobe za mu je gida insha Allahu.
To.
Allah ya baka lafiya Khalifa.
Amin.
Bari je in ga likita.
To shi kenan.
Kin dawo?
Na dawo likita. Gashi an samu kuɗin deposit ɗin da ka faɗa.
Ok, to ba kuɗin zan karɓa ba, bari in baki wannan takarda. Sai ki ba ma kashiya, tana can a reception. Za ta ki ba ta kuɗin, za ta rubuta sai ta abin nan ko?
Amma fa 200,000 ne likita.
200,000. Ba damuwa, ki je ki ba ta.
To shi kenan. Na gode.
Alhamdulillah. Ba abin da za mu ce sai dai godiya, mu dai mai fatan Allah ya sa a yi aikin cikin nasara.
Amin amin baba.
Yanzu yaushe suka ce za su yi aikin?
Eh, likita dai ya ce zai yi ƙoƙari Talatan nan ya ga an yi aikin, duk da dai sun so a ba su rabin kuɗin aikin. Amma ya ce za a yi insha Allahu Talatan nan.
400,000 kenan.
400,000. Amin amin. Salamu alaikum.
Maryam, ya gida ya kuma mai jiki?
Alhamdulillahi.
To ya za ki yi mu haɗu don ki karɓi ƙarin kuɗin asibitin?
Da kuwa Khadija ta ce za ta taho duba shi. Ko za ka bata ne?
Ta gaya mun, shi ne na ce ta bari a yi aikin tukun sai mu zo gaba ɗaya.
Gaskiya ne. To yaushe kake so na taho?
To ai ni ban ƙi ma na ganki yanzu ba.
To bari na shirya.
In kin taso sai ki min waya. Zan zo na jira ki a tasha.
To ranka shi daɗe angon Khadija.
Ya aka yi?
Bari kawai baba, Bauchi ta yi kira.
To zancen kuɗin ne ko?
Eh wallahi.
Gaskiya ne. To ai sai ki hanzarta ko? Allah ya tsare.
Wai ina mai gidan naki yake?
Ya tafi ofis tun safe bai dawo ba.
To, kin ga ko na zaci zan same shi a gida.
Kada alƙawarin naku ne ita zo.
A'a. Wallahi ba yau ba ne alƙawarin namu, shi dai ya kira ni ya ce in zo yau.
Kin ga ko ai ni bai sanar da ni hakan ba. Amma dai bari in kira shi.
Hello, sweetheart.
Kaga ko Maryam ta zo tuntuni tana jiran ka.
A'a, ni da muka yi da ita za mu haɗu a tasha, kuma gani nan kusa da gefen tashan ma?
To ta yi laifi kenan ko?
A'a, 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 ni ban ce ba. But sweetheart, please, ki gaya mata ta shirya, gani nan to zan iso yanzu sai in ɗauke ta sai mu tafi.
To shi kenan, sai ka ƙara so ɗin.
So sai na zo. Love you. Yeah.
Wai gashi na zuwa, da ko har ya nufi tasha ne.
Eh, gaskiya ne. Ya ce idan ya iso sai in kira shi ya zo tasha ya ɗauke ni. Amma kuma ni ne kawai ban yi hakan ba.
Assalamu alaikum. A'a. To, Maryama, ina fatan dai kin shirya mu tafi ko?
Eh, wallahi na shirya. Dama kai kawai nake jira.
Abinci ne kawai dai bata ci ba.
To ku sasanta kanku, sai mu tafi ko?
To in ban da ke Khadija, ai na faɗa miki bana jin yunwa.
Abin da ko sanar da ni ba a yi ba, ai ba da ban sanin hali ba, ai sai a ce ni marwaiciya ce. To yanzu Maryam, idan kika tafi za ki biyo amma ta nan ki dawo ko?
Gaskiya daga nan zan wuce. Sai dai amma kar ki damu, zan dawo.
Kin tabbata?
Ba tabbas, ba tabbas. To aiki abin da na zata da muka yi waya da ki za mu haɗu a tasha ne, sai in baki kuɗin sai ki wuce. Kin ga bata ma san mun haɗu balantana ma har na baki kuɗin aikin an wuce wurin.
To ai ni ban san haka kake nufi ba, da ma ba zan je gidan ba. Amma tun da hakan ya faru, ni dai yanzu babu abin da zan ce maka sai dai in ce na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara zumunci.
Amin, amin. To ai ni da ke ai mun riga mun zama ɗaya, ba sai kin tsaya ta dogon godiya ba. But amma ina ganin kamar mu biya ta restaurant ki dan samu ki ci wani abu ko? Saboda na ga baki ci komai ba.
Wallahi in dantani ne ka bar shi kawai, babu komai.
To shikenan, in dan ta ciki na ne fa.
A'a, to wannan kuma sai in ce mu je ka ci.
Kawai mu tafi. Yawwa. To.
Yanzu ni ma san da ka haɗo da ni bayan na faɗa maka cewa a ƙoshe nake?
Ai ba abinci na karɓo miki ba. Buɗe ki gani.
To menene?
Ki buɗe idon ki gani mana. Yawwa, ganjin ganjin ganjin.
Wallahi ba din kar in saka asara ba ko? Ba gaskiya da ba zan ci ba.
A'a, ai ba sai kin ci da yawa ba. Shi wannan ai kayan marmari ne, ko tsoka ɗaya ki sa a bakin ki ya wadatar. Amma in kin ga da matsala sai a sa a miki ta kawai da zai ki dinga cin kayan ki a mota muna tafiya.
Haba, ainihin ya fi sirri akan mota. Tun da dai ka matsa, baran ci ko da tsoka ɗaya ne kawai.
Hmm. Eh, ci ci ci.
Kaga sauran sai ka haɗa da naka.
Ta yaya zan haɗa wannan da wannan? Allah na so kike ƙara kiba da ci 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 hajiya. Eh. Wato al'amarin shi ne kin ga su Adamu kuma yawwa ko ke fa. Kai, Hajiya Maryama kenan. Na ce ki yi haƙuri kafin ki mai da kaya mai ko za ki ɗan je ki wanke jikinki saboda ki ɗan ji daɗin yadda abin yake. Eh?
Ba na buƙata. Mugu kawai, maci amana, azzalimi. Allah ya isa tsakanina da kai.
A'a, Maryam, bai kamata ki jefe ni da munanan addu'a irin wannan, bai kamata, because ni ma sharrin shaiɗan ne yau da ni, ba wai dan yi na ba ne, idona ne rufe, ki taimake ni, ki haƙuri.
Sharin shaiɗan. Har da bakinka kake ce min wai sharin shaiɗan? Wannan wani irin sharin shaiɗan ne? Kada ka yi wa shaiɗan ƙazafi. Babu wani maganar sharin shaiɗan a wannan al'amarin. Illa ka biye wa san zuciyanka. Ka aikata abin da ka aikata. Saboda kaga ina da wata 'yar buƙata a gare ka. Shi yasa ka cutar da ni ka ci amana. Tun da nake har na gama rayuwata ne aure. Ban taɓa yin zina ba har Allah ya ɗauki ran abban Khalifa. Amma ga shi yau ka yi zina da ni. Kana matsayin mijin babban aminiyata. Ko da yake wannan ba za a kira shi zina ba. Sai dai in ce ka yi min fyaɗe. Allah ya isa ba zan taɓa yafe maka ba.
Kin ga, to shikenan, na ji na kuma amince da duk maganganun ki, amma dan Allah ki yi haƙuri, wannan abin da ya faru tsakanin ke zama sirri, dan Allah. Ki taimake ni.
Kaga malam, ba na buƙatar jin komai daga gare ka, ka bani hanya kawai in wuce.
A'a, kar ki tafi man, kin ga rana ta faɗi, bai kamata ki a cikin daren nan ki tafiya ba, ki bari ko da safe sai ki tafi mana.
Wallahi in baka ban hanya ba zan maka ihun ɓarawo a gurin nan.
A'a, kar ta kai mu ga haka. Cikon kuɗin da na niyan baki na mota.
Ba na so, ba na buƙata. Ka bani hanya in wuce.
Wayo ni ayyamin talala ba na sake ba. Ɗinkin ƙwallo ba aka yi mini ban yi zato ba. Wayo ni duniya, Allah ka cire na kunci. Kafa da dabaibai na cire kuma banda azanci. Gashi na shiga damuwa sanadin haka ban iya bacci. San bani da lokacin komai har ma da abinci. Wa zai zan mini garkuwa domin nema mini yanci. Yau ba gaba babu baya garin haka ban yi zato ba.
Tare da ni domin haka ban yi shiri ba. Kuka na zana kaiwa mai sama gatan kowa. Kaddara kuma zan riƙe domin ku tana kan kowa. Kai ne mai sanya ciwo, kai ne mai warkarwa. Zuciya ta samu rauni mai wahalar warkewa. Mutuwa ko rayuwa, ku duba 'yan uwa. Allahu ka saka mini san ba zan yafi ba.
A'a. Wai ya na ganka kai kaɗai, ina Maryam ɗin?
To, Maryam mun rabu da ita tun da rana, kuma ce mun ta yi ma za ta zo ta sallame ki ai.
A'a. Wai ya na ga jikinka duk a sanyaye ne. Me ke damunka?
Wallahi kin ga nan na gaji ne, kuma wallahi bacci nake ji.
Na yi trying number Maryam tuntuni amma ban same ta ba, switch off.
It's possible because kin san sha'anin waya ta yiwu ba ta da caji ne ko?
Okay. Ya kamata mu je to mu ci abinci, kaga tun ɗazu nake jiran ka ban ci abinci ba.
Abinci? Haba Khadija. Tun yaushe nake gaya miki idan ke ga na yi latti haka ban da ba ki je ki ci abincin ki ba sai kin jira ni ba, nan nawa sai in ci nawa ai.
To yanzu me kake nufi?
Wallahi bacci nake ji, amma excuse me, ina zuwa.
Lafiya ko wannan amai? Ya kamata ki je ki ga likita ko typhoid da malaria ne ke damun ki. Ki mu zauna. Zan je.
Hello, TJ ke sauraro ko?
To ka min ciki.
Me? Ciki? Ciki?
A to sai ka zo ka san yadda za ka yi da ni. In kuma ba haka ba wallahi in zo in tona maka asiri.
Ah! Kinga. Hakan ai ba za ta yiwu ba, ki haƙuri, wannan maganar fa ba ta waya ba ce. Kamata ya zo in same kina ina yanzu sai in zo in same ki. Ai ba ta zama ba ai.
Tare ya fi maka kan bakin azzalumi.
Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Menene dalilin na ga kana ta sambatu hakan nan?
A'a, ba sambatu ba ne. Kawai daga ofis yanzu ne kawai ta tafiya ta taso, shi ne suka kira suke gaya mun, shi ne ji abin wani iri.
To ina zuwa ina haka?
Nan ne Jos.
To ni ina ganin na ɗauka ma Lagos ne, don na ga Lagos shine ma ya fi nisa. Ashe nan ne ma Jos. To ka gani, bari in shiga ciki in shirya kayana sai mu tafi tare da kai. Kaga ko na daɗe ban ga aminiyata ba. Na kira namban ta baya tafiya, ban san halin da ɗanta ma yake ciki ba.
A'a, Hajiya ta bar zancen cewa mu tafi tare. A bus ɗin ma'aikata fa za mu tafi. Zan cusa ki cikin bus ɗin ma'aikata ne? Yanzu yanzu jira za su ke, ina jira ko suna ƙofar gida, bari in je in same su mu tafi abin mu.
To shikenan, sai in ci Allah ya kiyaye hanya ko?
Amin, amin.
A'a, dakata.
No.
Ina za ka je kuma? Bayan ban shiga cikin na shirya maka kayanka ba.
A tafiyar kwana ɗaya dai ai da kayan jikina ma isa, kar ki damu. Eh.
Kai. Ni fa ban taɓa ganin yayi irin wannan tafiyan a cikin gidan nan ba. Allah isa lafiya.
Maryam, haƙuri zaki. Wannan muƙaddari ne daga Allah, ki haƙuri.
Kaddara. Har kai kake furta kalman kaddara da bakinka? Idan ka sake furta kalman kaddara, wallahi sai na maka abin da zaka daɗe baka manta da ni ba a rayuwanka.
Don Allah. Ya haƙuri. Wallahi ni ma cike nake da nadamar abin da na aikata miki. Har yanzu abin damuna yake, don Allah ki haƙuri.
Wannan dalilin ne yasa nake neman ka, saboda ka zo ka san yadda za ka yi da ni, domin na faɗa maka ba zan taɓa zuwa asibiti a zubar da cikin nan ba wallahi.
Yawwa, dama ni ma bana son zuwa asibiti. Dalili kenan da yasa na zo miki da wannan maganin.
Menene kuma wannan ɗin?
Yau wannan magani ne na zubar da ciki. Ina mai tabbatar miki idan kika sha ke kanki ba za ma ki san cewa cikin ya zube ba, sai dai a neme shi a rasa.
Wato so kake yi in sake aikata wani laifi akan wanda na aikata a baya ko? Ni dai wallahi wannan ba da ni ba.
Dan Allah ki karɓa. Ba abin da zai faru.
Amma ka sani, duk abu da ya faru da ni na cutarwa, wallahi sai na fasa kwan kowa ma ya san abin da yake faruwa.
A kai ba wani abu da zai same ki na cutarwa, insha Allah sai ma alkhairi in Allah ya yarda. Maryam, sai kuma magana ta biyu.
Ina jin ka.
Maryam, ina son ki aure ni.
Aure? Wai me kake faɗa ne, Tijjani?
Abin da nake faɗa shine ina son ni da ke mai aure, idan komai ya wuce komai ya lafa, ni da ke kawai mai aure.
Amma ka sha giyar baki ko? Yanzu kai a tunaninka kana tunanin zan ci amanar babbar aminiyata kuma 'yar uwata?
Hab. To ai addini bai hana ba ai. Ai addini bai hana ba. Ni da ke dan mun yi aure ai ba laifi ba ne. Kina so na ina son ki. Eh? Ko ma ni aure da nake so ki sani shine ni kawai ki ma je ki shawara nan baki nan zan baki nan da dan wani lokaci. Kuma ma akwai 200,000 da na kawo yana nan yana a cikin mota, in kika hada da wancan 200 na baki ba 400 ba kenan, sai a je a cigaba da abin da ya kamata ne ko? Suna nan a mota, mu je ki karɓa. Daga nan ma sai mu wuce in ga yaro. Ko? Mu je mana. Yawwa. Ai wato kin gane? Eh?
Tijjani, ka ji abin da mai ƙara ta ce a kanka.
A mai girma mai shari'a, na ji.
To me za ka ce akan hakan?
A mai girma mai shari'a, na ji duk abin da ta ce. Kuma duk abin da ta faɗa da gaske sun faru.
Maryam, mun ji jawabanki. To amma har yanzu baki tabbatar da kotu yadda ɗan nan ya zama jinin Alhaji Tijjani ba, bayan ya baki abin da zaki zubar da cikin. Ko dai ke amfani da shi ba ne?
Na yi amfani da shi kamar yadda ya umarce ni.
To yaya aka yi cikin bai zube ba?
Ni ma ban sani ba.
To wannan al'amarin da ya faru da ku ya kai kimanin wata nawa?
Ya mai girma mai shari'a, wata 10 kenan yanzu da ƴan wasu kwanaki.
To malama Maryam, duk tsawon watannin nan da kika yi babu wani namiji da kuka taɓa halaka da shi sai Tijjani?
Subhanallahi wa iyazu billah.
Wallahi ya yi girma mai shari'a, ni ba mazinaciya ba ce.
Baki amsa tambaya ta ba.
Babu.
To Malama Maryam, ya aka yi duk tsawon wannan lokacin da ya baki magani baki sanar da shi wannan maganin bai yi aiki ba?
Ya mai shari'a, ni ma ban san cewa cikin nan bai zube ba. Sai da naƙuda ta kama ni a gidan kaso.
Gidan kaso?
Ƙwarai kuwa, gidan kaso.
To ke kuwa garin yaya aihuwa ta zo miki a gidan kaso?
Tun lokacin da Tijjani ya zo min da magani a gora, ban sake sa shi a idona ba, sai wannan karon. Ya mai shari'a, na yi ta ƙoƙarin neman wayarsa, amma ko na nema wayan baya shiga. Matarsa kuwa, na ƙi neman ta ne saboda kunyar abin da ya shiga tsakanina da mijinta. Duk wannan abin ya faru ne bayan aikin da aka yi wa ɗana na dashen ƙoda, aka nemi cikon kuɗin.
Gaskiya Mama Remi, kaya fa sun yi kyau. Wallahi komai yayi. Amma ni kuma kin ga wannan sarƙan gold ɗin shi ya mun kyau. Yanzu Mama Remi, wannan kina gani kuɗin shi zai kai nawa?
Ta, ni na gaya miki Maryam, wannan sarka 200,000 ne kenan.
200,000, Mama Remi. To kin gani ma ina so in karɓa ne in je in sayar, ni ma in ɗan samu nawa a kai, ko ba haka ba? Kin ga ya kamata ki ɗan rage min wani abu, yanda ni ma zan je in ɗan samu nawa a kai.
Haka ne.
Sai ki ɗan rage min wani abu. Amma 200,000, Mama Remi, ya yi yawa ai.
To, kin ga in ba za ka iya wannan business ɗin ba, ka bari kawai, ka bar shi. Don na yarda da ke ne, in ba na yarda da kai ba, bana ba kowa bashi in ba bani kuɗi ba.
Mama Remi, ya idan aiki ce ba na son business, ba na son business da ke dan zo gidanki ne saboda Allah, ni dama kawai to shi kenan. Yanzu to kin ga abin da za mu yi, barin je in kai musu. Idan na kai musu abin da muka yi, idan suna so hakan sai in zo in kawo miki kuɗinki. Ko?
Ni ba san ba da bashi ba fa.
Ba bashi ba ne Mama Remi, ba bashi ba ne ke dai. Zan kawo miki kuɗinki, baran ina kai musu suna bani ma zan zo in baki kuɗinki.
To, amma gaskiya in ka je ka dode, kar ka dode, ka dawo da sauri.
To, zan dawo da sauri.
To shikenan.
Yau, bari in je in
Da Allah kar ka dode fa.
Maryam kenan, ina kika samu kuɗi haka?
Wallahi likita, ba su ma cika ba, nan 200,000 ne.
200,000? To amma kin san ai ba ni nake karɓan kuɗi ba.
Haka ne likita, na sani, amma na fi so ka ajiye su a gurinka. Na baka amanar su tare da amanar ɗana Khalifa. Ni zan koma in je neman kuɗin da na ciwo wa kaina bashi.
Bashi kika ci?
Likita, wallahi ya fi ƙarfin bashi. Rigima na je na ɗauko wa kaina, amma na san da ikon Allah zan biya.
To, Allah ya ba da mafita. Na alƙawari insha Allahu zan riƙe amanar ɗanki. Da ikon Allah, wannan kuma kuɗi za a yi ƙoƙari a biya su da ikon Allah. Za ki samu a receipt.
Na gode da fahimta na da kake, likita.
Allah kuma ya baki mafita ne shi.
Baba, haƙuri kawai za ka yi, yau ba zan bar gidan nan ba har sai ya zo ya danka min kuɗi na hannu.
Ba haka ba ne Maman Remi. Ni kaina ban san yarinyar nan ta karɓi kayan kuɗi haka a gunki ba. Amma insha Allahu za ta biya ki.
Kana cewa ba zai, ina yaushe ne za ta zo, ina za ta zo? Eh? Kina cewa zai zo yaushe, yaushe zai zo ya biya ni kuɗi na ya, ta ki ta zo ta biya ni kuɗi. Ina kuma za ka? Ka da, ina za ka, ka dawo ka zo ka biya ni kuɗi na, ka dawo nan.
Sannu da zuwa. Bari in kawo miki tabarma ki zauna.
Eh, ba zama ya kawo ni ba, ina gaya miki, ki bani kuɗi na ko gold. Na? Eh, ki bani kuɗi ko gold na ce.
Ke kurma ce.
Ko ba kya ji ne? Ina kuɗin ɗan kunnen gwal ɗinta?
Maryam, me kika musu da shi?
Asibiti, Umma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Maryam, ki jefa kanki a wani hali ki jefa ni?
Umma, ki ba ta haƙuri, wallahi wallahi zan biya ta kuɗin ta, Umma, ba zan ci mata kuɗi ba.
Za ta biya ki, Mama Reni. Dan Allah ki yi haƙuri, za ta biya ki.
Eh! Wallahi ba ku isa ba! Wallahi ba ku isa ba! Oya, police, arrest her!
Ayo, wallahi mama ni dan Allah.
Arrest her!
Allah na Allah ki haƙuri, wallahi zan biya ki kuɗin ki.
Haƙuri dan Allah. Haƙuri dan Allah. Ki haƙuri dan Allah.
A bisa hujjoji da suka bayyana a gaban wannan kotu, don haka kotu ta kama Maryam Abubakar da laifin zamba cikin aminci. Don haka kotu ta yanke wa Maryam Abubakar shekara 2 a gidan kaso, ko kuma da da sarƙa ko kuɗin sarƙa.
Likita, ta ga yadda Allah ya yi da ni. Gashi wanda na shiga wannan ukubar domin sa, Allah ya karɓi rayuwar shi.
Haka Allah yake jarraba bayansa waɗanda ya fi so don ya ga ƙarfin imaninsu. Idan suka yi haƙuri, suka dangana komai ga Allah, sai su samu mafi alkhairin fiye da wannan. Sai ki yi haƙuri.
Haka ne.
Kuma ni kaina a madadin mutanen asibitinmu, Dr. Faruk, na zo da yawun na wakilce su wajen miƙa ta'aziyyar mu gabaki ɗaya ga rasuwar ɗanmu Khalifa. Allah ya yafe masa.
Time over.
Ki haƙuri. Ba damuwa. Yawwa.
Kin san abin da ya faru yau kuwa? Ƙawata na kashe.
Ke, kun gaya miki, a wani yake tattare mana.
Ai wallahi. Ku bari da Allah. Kun zo kun zauna kuna alfahari da abin banza.
Wai ke me yasa kullum sai a dinga ganin ki a takure? Ba kya wani abu, ba kya walwala a cikin jama'a. Me labarin ki?
Magana fa nake miki kin yi shiru.
Kishiya ce ta kawo ni.
Shari aka miki?
Malam Tijjani, ka ji abin da Maryam ta ce, ko kana da abin cewa?
A'a, ba ni da abin cewa akan haka.
Kana nufin ka amince da duk abin da ta faɗa kenan a kanka?
Na mai girma mai shari'a, Na ji duk abin da ta ce, kuma duk abin da ta faɗa da gaske sun faru. Sai dai ina neman alfarman kotu saboda sharrin shaidan ne. Allah da ba zan ƙara ba.
Dangane da bayanai da shaida mai ƙara da wanda ake ƙara suka baiwa kotu, kotu ta same su da aikata zina tare da aurensu. A bisa tsari da wannan kotu take bi na shari'ar addinin musulunci, wato kotu ta yanke wa Alhaji Tijjani hukuncin kisa ta hanyar jefewa, wato rajamu. Sannan kotu ta sallami Maryam domin an yi amfani da maganin maye ne aka ribace ta. Don haka za a maida wa da Maryam jaririnta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Katangana, ɗana mai ji da ni a rayuwa, a ce za a jefe sha ido na saboda Allah. Inna wannan abu da me ya kama? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Na yi ganin ranar aurena, ranar aurena, godiya ga ilahu da ya nuna ranar aurena. Shagali badiri sama dai ku taka, yan uwa da masoya.
Ranar aure na.
Abokinku ya yi rauni ne mai matuƙar tada hankali.
Hankali na ya kasa kwanciya. Duk lokacin da ta sa kafa ta fita daga cikin gidan nan, sai in kasa samun nutsuwa. Wannan shine abin da ke damu.
Amma gaskiya ka mata mummunan zato. To idan dai wannan abin shi zai kawo wannan zargi a cikin zuciyarka, bai kamata a ce har yanzu ka tsaya kana ci gaba da wannan magana.
Nasu daban yake fita, daban ɗin bambanci. Fitaccen kamfani a duniyar fina-finai, Abnur Entertainment, sabon shiri haɗaɗɗe ko ta ina, tallansa suke gabatarwa kowa. Ranar aure na.
Ba ni labari akan Jamila. Akwai maganganu da yawa akan ta. Na farko dai ba ta da aure, sai dai ta taɓa aure, amma ba a taɓa yin aure da ita ba.
Ko jikinki ban taɓa taɓawa ba.
Ka yi haƙuri, wallahi matsala aka samu.
Shekara ta guda ina zaune a nan, bai taɓa zuwa ya duba ni ba. Sai yanzu da shakuwa ta yi shakuwa tsakaninku, kuke tunanin cewa za ku iya fara yawo a cikin mota tare?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Nasir, sai an jima.
Jamila! Jamila! Ke da ke gama kwanta mai da hankali sannan ki dawo kina ko? Ki je na saki ki saki ɗaya.
Ka sake ni ka ce Jawad. Lafiyar ka kalau kuwa?
Ranar aure na. Ranar aure na. Labari ne wani iri da shi na ban mamaki.
Taken shirin Ranar Aure Na.
Ni na san halin 'yata tun da take a rayuwarta, tun kafin ta yi aure wani ɗa namiji bai taɓa taɓa mata hannu ba.
Zuciyarsa ce kawai take masa 'yan zarge-zarge, amma ba wai ya zarge ta ba ne.
To ki je ki gaya wa Nasir ki ce in ji ni na ce shi da Jamila har abada.
Ban fahimce ki ba.
Aikin dai ji abin da na ce ko? Duk duniya da ke gani babu abin da na tsana a rayuwata illa irin ƙazafi na zina. Kuma wallahi ba zan saurara duk wanda yake nema ya ɓata miki suna a rayuwarki ba.
Ranar Aure Na, shiryawar sabon shirin Abdul Ahmad Mai Kwashi, shirin Nura M.
Alƙalami ya riga ya bushe. Na san sun gaya maka cewar gobe za a ɗaura aure na. Sai an jima.
A ki Jamila, saurare ni. Dan Allah karki min haka. Idan kika juya min baya a wannan lokacin, to abin da kike min gaba ɗaya ya zama ya tashi a banza kenan.
Me kake nufi?
Zan iya faɗawa rashin lafiyar da tafi wacce na taso daga ciki.
Kai haƙuri.
Jamila.
Ranar Aure Na ya samu aikin ƙwarewa ne daga aikin umarnin Ali Gumzak Sak.
Hadaru, a hikin rigan nan kai da ke akwai sauran yaro a jikinka, ba kai lalace kamar wannan ba, habu da haka zan aure ka.
Kai wannan irin mutum ne, duk inda na je sai ka biyo ni.
Saboda ni ma yanki ne.
Kai ko zuciya ma baka da shi.
Aikin cinye, bai sani ba. Ko fa da zaki min azaba da wuta, ba zan daina binki ba.
Zan faɗi maka gaskiya, ba zan aure ka ba Magaji, don haka da ka wahalar da kanka.
Abin da yake tafi da mu arziki ne.
To madalla.
Muna so kai wa bakinka haka.
Amma ni ba zan yi magana a rediyo ba.
Muna cikin ibtila'i.
To ku sani mu Fulani ba raggaye ba.
Na shiga uku na.
Idan akwai abin da ya fi shiga uku ma kin shiga.
Sun kashe mana yara, sun kashe mana dabbobi, suna so su ƙare zuri'anmu daga doron ƙasa. O mu jaɓata. A radu Allah ba za mu yarda ba. On yardi mi dasi on.
Kun yadda kun amince ni ne shugabanku?
In the Federal Republic of Nigeria, one factor posing major threat to lives, peace, and security: the conflict between Fulani herdsmen and farmers. To intercept the crunch, Halifa Investment Nigeria Limited presents a possible solution. Watariga.
Ga wanda ya kashe Ardo Salihi.
Ba ni ba ne.
Ƙarya yake.
Ba san me faru ba.
Allah ya isan mana tsakaninmu da kai.
A radu Allah za mu ɗauki mataki a kanka.
Ka shushe ni. Ka mai da ni mareniya. Kai sho da wannan rayuwa.
Na san yanzu suna nan suna shirin ɗaukar fansa kamar yadda kuka ɗauka. Kun ga kenan Allah kaɗai ya san ƙarshen wannan fitina. Ta yaya za mu bar dabba ta tarwatsa hankalinmu?
Watariga.
Wa ya kashe mahaifin? A watar gaske. Mu ne? Su ne. Wanda har suka yi mana kisan kai. Su ne. Dan uwana suka samu suka kashe shi. Su ne. Ba za ta ƙare ba. Ni mai iya haƙuri ne. Ka sha fura.
Allah da ya kyauta wannan al'amari kawai.
Ku biyo mu muje.
Love. Where there is love, there is humanity. Where there is humanity, there is unity. Where there is unity, there is peace. Watariga. Watariga.
To sai na halaka su daga su hashanin nan.
Wani irin zancen banza ne wannan?
Ya rasu.
Watariga. Executive Producer Abubakar Halifa. Story and Screenplay Nasiru S. Gwangwazo. Producer Nasir Dan Hajia. And directed by Ali Gumzak Sak.
Wani irin jaraba ne wannan eh? Ka bi ni gida, ka bi ni jeji, ka bi ni hanya. Don Allah, don Annabi ka daina bina.
Ni fa ba zan iya ƙyale ki ba sai kin saurari bukatata.
Watariga.
Shiga gari.
To everybody and I belongs to nobody.
Me kenan?
Ni na kowa ne, sannan ba na kowa ba ne.
Kai, kauce daga nan.
Idan da za ku yarda in zama alƙali a tsakaninku, da na warware matsalar.
Zahara, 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 Zahara.